Da tsakanin wannan mala'ika Mika'ila ya gaya masa wani abu da yake buƙata. Ma'aiki ce ina yin gaba sai na ji kira daga jihar gabana, ina kallata sai na ga wata irin shimfiɗa fara tas ta azurfa mai ɗan tudu kaɗan, tana ƙyalli ta taho tana zuwa gabana, ta ce arka alayya ya Muhammad, hau kaina. Ma'aiki ce sai na hau kanta kawai na zauna ba tare da kowane mala'ika ba, sai ta tashi haka sai ta gaba da ni akan iska. Muka tafi bata tsaya da ni ko ina ba, sai ta kai da cikin wani irin hayaki, duk abin da ike gun hayaki ne, gaba da ni, baya da ni, sama da ƙasa, kuma hayakin ina kallon gabana, kuma hayakin bai shiga baki na, bai shiga hanci na ba ko ido na. To kaji i gama keta duk wannan hijabi na hayaki, yace sai ta kai ni ƙarshe, ina kanta sai na ga wata shimfiɗar ta to a sama, sai ta miƙo jikinta, sai na ji ta kira na ta ce in hau kanta, sai na hau, ta karɓa daga gun wannan shimfiɗa kenan. Ta tafi da ni ba inda ta tsaye da ni sai cikin wani irin haske, duk abin da yake gun haske ne. Manzon Allah ya ce wallahi rana ba ta da haske akan hasken da aka shiga da ni cikinsa. Kaga dai kalli rana. To aka shiga da shi cikin wannan haske, aka yi ta tafiya sai da ta kai shi ƙarshe, sai ta tsaya. Ta fito sai ta ce hau kaina ya ma'aikin Allah. Annabi ce na hau, sai ta tashi sama ta tafi da ni, sai na ga irin wani irin baki a gabana, sai ta shiga da ni cikin wannan bakin, shine duhu. Annabi ce muka shiga cikin wannan duhu, duhun da baya cutar da ido. Muka yi ta tafiya, ice hankali na itashi, zuciyata ta girgiza, sai na ji gefen shimfiɗar suna cewa ya ma'aikin Allah, kakka ɓata rai kuma kakka tsorata, akwai inda Allah yake so a kai ka. Annabi ce na ga kudurori kan muke ta wannan hijaban, hijabin duhu ne kawai. Muka fita daga nan, ma'aiki ce sai wata shimfiɗar ta fito ta karɓe ni, sai na ga wani irin kogi na ruwa yana kamar ta farfasa ina daddarewa. A raina na ce anya za ta shiga nan da ni? Annabi ce kawai sai ta shiga da ni kuwa. Muka shiga cikin kogin ruwan, ga na a ruwan ina kallon gabana da bayana, kuma ruwan bai taba jikina ba har muka fita daga cikinsa. Kuma ga ta cikin ruwan yake fita. Yace muka je ƙarshe, to muna zuwa ƙarshe sai ga wata shimfiɗa ta ɗauke ni, sai ta kai ni zuwa hijabin Aliya, wato hijabi na ɗaukaka ta Allah, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ni ne maɗaukaki akan kowa, kowa kuma ina ƙarƙashina. Wato da wannan iyadda da Allah da wanda bai yadda ba ina ƙarƙashin Allah. Ice muka fita daga wannan hijabi, sai ga wata shimfiɗar ta zo ta ɗauke ni, ba inda ta tsaya da ni sai hijabin baƙa'i, hijabin wanzuwa ta Allah, inda Allah ya ce ba shi da farko ya farar da farko, ba shi da ƙarshe zai ƙarar da kowa. Haka dama Allah zai ƙarar da kowa, shi kaɗai ne yake wanzuwa. Ka san Allah yana kashe kowa, idan ya kashe kowa mutum biyar ne suke saura kawai. Allah ya ce Azra'ilu dawa dawaye ba su mutu ba, yake tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga da sani. Jibrilu ne da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu sai shaiɗan. Sai Allah ce to yau alƙawarinmu da shaiɗan zai cika, a ɗauko ransa. Ya roƙe ni Ubangiji kar ka kashe ni sai ba ɗan adam, to yau ba ɗan adam ba shi gaba ɗaya, to ku ɗauko ransa. To shaiɗan sai ga Azra'il ya gunsa, ka san gudu ne da shi shaiɗan, a cikin minti ɗaya sai kewaye duniya. To da yake sun san shi ya san su, sai suka rabu gida huɗu, wannan ya yamma, wannan i gabas, wannan i kudu, wannan ya arewa. Da Azra'il ya bi shi ya gama gudunsa gaba ɗaya, sai ya tadda Mika'il ya baza fuka-fukansa, ya juya nan a taƙaice suka kama suka riƙe shi, ice ku tsaya. Rigimar nan dai da muke da Allah, kaji dan iska wa yanzu yana nan kan kadaminsa. Wai rigimar da ike da Allah ya ki sujada ne ga Adam. To ku yi haƙuri mu je ga kabarin Adam can in yi sujadan nan, shi ma Allah dai ji daɗi dai na yi wa Adam sujadan nan. Sai ce mu ai jaffal kalamuka, ai alƙalamin ka tiri ya bushe, ai yau ne ranar da kuka alƙawari da Allah yau zai kashe ka, in kuma ka isa kai ka ce ba za ka mutu ba. Sai Azra'il ya ɗauko mutuwar, ina gocewa Da ya cusa ma ita ta muɗiga, maimakon ana janyo rai ta ainihin baki, ai ta ɗan yatsan ƙafa, a yo sama da shi, to ti tasa ta muɗiga ake ɗaukar ransa. Annabi ce wallahi ƙarar da shedan da zai, da akwai wani ɗan adam a duniya da bai mutu ba, wallahi ba zai motsa ba. Ƙarar da zai yi ta duniya, dutse tsatsagewa ake yin ƙara. Kaga koya mutum zai yi, sai su kashe shi. Sai Allah ce Azra'ilu a kashe Jibril yau, a kashe Jibrilu, a kashe Mika'ilu, a kashe Israfilu. Sannan Allah ce saurawa. Ice ya Ubangiji saura bawanka miskini kaskantacce rarrauna gajiyayye mara komai. Allah ce Azra'ilu alam tasma maqalati kullu nafsin za'iqatul mauti. Baka ji zance na ba ne na ce duk rai sai na ɗanɗana man mutuwa. Ya Azra'ilu, da zan bar wani saboda soyayya ta da shi da na ba annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma tun da idawo gare ni ba wanda ba zan kashe shi ba. Ɗauki ran kanka da kanka. Azra'ili ɗauko mutuwa, ya kallaci jikinsa, shi ta ina ma zai ɗora ta tuko. Sai Allah ce ɗora kanka ta fiffikenka. Da ya ɗaga isa ta iji ta ja jikinsa, sai sake ta ya ƙara. A ƙarshe Allah ne yake karɓar mutuwar, sai ya kashe Azra'ilu, a kasa Azra'ilu. Idan ya kashe shi, to sannan Allah sai ya kashe wannan saman, ya kara mata mutuwar ta, ya ƙara dam ta fashe, mala'ikun da suke ciki su zubo duk gaba ɗaya su mutu. Tun daga wannan saman ta ɗaya har ta bakwai sai Allah ya lalata ta, sai Allah ya kace kace da ita. Duk halitta Allah abin da Allah yake bari abu takwas ne kawai, amma komai sai Allah ya kashe shi. Idan ya gama kashe sama, ya kashe rana, ya kashe wata, a kashe taurarin nan duk da muke gani. Iska wannan mai fifitawa, iskokan nan duk Allah kashe su yake. A kashe ƙasa. Sannan mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi sunansa ar-rauhaniyuna. Allah ya ce ku sake ta, ke tsaya da iko na, sai ta tsaya ɗab ita al'arshi. Sai Allah ce ku sauka yau zan kashe ku. Su ma Allah ya kashe su. Allah ce da Maliku fito daga wuta yau zaka mutu, shi ma a kashe shi. Dirwana mai tsaron aljanna Allah ya ce batta fito, shi ma ya fito, Allah ya kashe shi. Al'arshin Allah kafar gadan a jikin wani kogi yake, sai Allah ya ballo wannan ruwan ki zubo da shi duniya, sai ya cika ta tab. Sai Allah ce daskare duk, sai ta daskare, kowa yana ciki. Ba kowa a halitta Allah sai abu takwas, shine kamar al'arshi, alkursiyu, aljanna, wuta, lauhil mahfuz, alƙalami, alkursiyu, sai a janabuz zam, wato ƙashin tsatso kenan. Allah baya radaddagar da shi, shi yasa ake cewa baya kashe shi. Amma komai da kaji ya mutu. Sannan Allah ya ce lilmanil mulkul yawma, a wannan rana wa ike da mulkin masu mulki? Shiru, kowa ya mutu, to wa zai amsa masa? Ba mai amsa Allah, ba mala'ika, ba annaba, ba aljanu, ba dabobi ko tsuntsaye, kowa ya mutu. Sannan Allah ya amsa kansa da kansa ya ce lillahi alwahidul qahhar, na fi ƙarfin farko, na fi ƙarfin ƙarshe. To kaji, shi sa Allah ya kiran wannan hijabin hijabun baƙa'i, na wanzuwa. Allah zai ƙarar da kowa, shi kaɗai ne zai wanzu. Daga nan ma'aiki ce wata shimfiɗa ta fito, na hau kai na daidai ta tafi da ni izuwa hijabun wahadaniya, hijabun kaɗaita Allah, inda Allah ya tsarkake kansa da kansa. Da wasu kalmomi Allah ya ce shi a siffarsa ba namiji ba ne, shi ba mace ba ne, shi ba wansa mushkilin ba ne. A wannan wahadaniya shi ƙwaya ɗaya ne taktal, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mace ko ɗa, ba shi da ɗan uwa, ba shi da waziri ko na'ibi ko na gaba ko na baya, a ce bayan Allah ga wani babu, ba shi da abokin tarayya a cikin wannan mulki nasa. Kuma shi ya riƙe wata siffa da take da girma ga ma'abocin tauhidi ma. Allah ice ni ne Allahn da a zatina, a tsarkin mulkina, Ba halitta ta aka yi ba, ni ko ba ni na halicci kaina da kaina ba, a ni haka nake kawai. Shi kaji tsarin Allah, shi bai halicci kansa ba, halittarsa aka yi ba. Haka za ka bar shi kuma ka bauta masa. To kaji ni za ma yake yin ya faɗi nan gun sai ce kar ku tone tone akan wannan, kawai ku kaɗaita Allah ɗaya, ni ma'aiki ne, ku yadda da Alkur'ani, ku je sai ku ga Allah a ranar da ya kamata ku gan shi. To a taƙaice annabi ya ce muka shige nan, wata shimfiɗa ta to ta ɗauke ni muka zai zuwa hijabin samdaniya, shine Allahu Samad, inda Allah ya kansa kirari yake cewa ni ne ubangijin da ba na buƙatar komai a gun kowa, amma kowa ina buƙatuwa zuwa gare ni. Shi Allah kowa sai ya buƙaci a gunsa, shi ko bai da buƙata a gun kowa. To shi ne wannan hijabin. Wato a wata ruwaya ma'aiki ce ko Allah ka roƙa wani abu, wannan abun sai ya je wannan samdaniya ɗin, sannan in wanda Allah zai baka a lokacin ne ya baka, in wanda za a yi ma jinkiri ne a yi, in wanda kuma zunubin ka za a kankare da shi ma a je a kankare ma zunubi da shi kenan. Daga nan ma'aiki ce wata shimfiɗa ta fito, na hau kanta, ta tashi da ni har zuwa hijabin wato fardaniya. Hijabin fardaniya shine hijabin ƙarshe wannan daga shi a nan suke gana da Allah subhanahu wata'ala tsakaninsa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aiki ce ina zuwa wannan waje sai wannan shimfiɗa sai ta ajiye ni a nan, sai ta baya, maimakon ta gaba wata ta fito a sai ta baya kawai sai ta ban ma'aiki a nan. Ice na ga iko, na ga mulki, na ga isa, na ga fadar da ido bai taɓa ganin irinta ba, tunani ko zato ko iyakancewa ko ɗarsawa ba zai taɓa kawo yanayin wannan wajen ba. Sai na ji a jihar gabana an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin masoyina Muhammadu Rasulullahi. To annabi ya ce sai na gyara tsayuwa ta saboda na ji an faɗi wannan kalma. Sai na ga wani koren hijabi ya yi dama, wani farin hijabi ya yi hagu. Sai na ga tsakiyar wajen yana hayaƙi-hayaƙi, yana wani tiriri-tiriri, ya yi dam-dam kawai wajen. Sai na ji a ciki an ce ya Muhammadu ya Ahmadu udun minni ana rabbuka. Ya Muhammadu ya Ahmadu, kusanto gare ni, ni ne ubangijin nan naka. Ma'aiki ce to sai na ɗau ƙafata sai na zira a ciki kawai. Ice ina zirawa na ɗauki ta dama na bita, sai aka zare min hankali da zuciya, sai na ji ni saroro kawai a wajen. Annabi ya ce sai aka yi min kira na biyu, aka ce ya Ahmadu ya Muhammadu udunu minni ana rabbuka, kusanto gare ni, ni ne ubangijinka. Annabi ce na kuma ɗauka ƙafata na sake miƙawa gaba, ina miƙawa ta biyu sai na ji hankalina da ruhina sun dawo gare ni, wato da zuciyata. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki biyadul ƙudrati, hannunsa na iko na mulki na isa, ba hannu irin wannan ba, ya ɗora akan kafaɗata ta dama. Sai na ji wani irin sanyi ya ratsa jikina ga baki ɗaya. To sai na kalli ƙasa, ma'aiki ce ina kallon ƙasa sai na ga ba ƙasa bace, na ga babu sama, ba gabar da yamma, ba kudu, ba arewa. Na kalli jikina sai na ga nima Muhammadu babu ni a wajen gaba ɗaya. Shi ne ake cewa Allah ya tajalli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato Allah ya shiga jikin Annabi Muhammadu, kuma ga Annabi Muhammadu a tsaye bai faɗi ba, bai suma ba, ina tsaye kyam, kuma Allah ya shiga jikin manzon Allah. Dan ya ce inda suke da Allah a wannan gun, Allah ya ce kusanto, ya kusanto, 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 sun madana fatadalla, kusanto i kusanto, suka daidaita har sai da suka kai ka ƙaba ƙause ne, kamar wato zaren nan na fata na wannan tsirkiyar a ɗaure ta a jikin itacen, shine ka ƙaba ƙause ne, a haɗe suke.
Malam Yusuf Nabahani a cikin Ɗaibatul Garra'u ce yanda Allah suke da ma'aiki kamar uwa tana bai ɗanta nono.
Allahu akbar.
Kaga ya haɗe. Wasu mutane sukan yi magana, ya za a ce Allah ya shiga jikin ma'aiki? Ka san kowa da irin basirarsa, ko in ce kowa da irin karatunsa. Shi ta ɗauro ko bai ga gun ba, ni kuma na ga ba ma jikin Annabi Muhammadu ba, Allah jikin dutse ma ya shiga, jikin dutse ya hau. Ya hau jikin dutse, ya ba zai hau jikin manzo Allah ba. Kaga kenan idan ka tashi karatu ba akan abu ɗaya za ka yi ba, tunda Alƙur'ani shi ya taro komai, ya taro can gaba, ya taro tsakiya, ya taro baya, shi Alƙur'ani. Idan muka ɗauki waccan kissa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wannan kissa ta Annabi Musa in ka ɗauke ta, Annabi Musa alaihi salatu wassalam akwai wani waliyin Allah na zamaninsa da ake ce masa Musan Samiri. Wali ne ya zama kafiri daga ba, irda ba addinin Annabi Musa. Kan ba Annabi Musa ya zo ya buɗe Taura ya gyara wajen, yana wa'azi, in Musa ya zo sai ya bashi. Shi da Yusha'u da Kalibi ibn Yufanna da Annabi Haruna, wa'annan duk suna tare da Annabi Musa, amma shi wannan Musan Samiri sai ya fi su ma himma, amma daga ƙarshe zai zama kafiri. Allah ya bashi ismullahi al'azam. Wallahi ta kai in Jibril zai zo duniya da ya ji canja iska, shi Musan Samiri sai ya fito a guje, sai zo gun Annabi Musa ya tsaya. Yana tsaya ko sai ga Jibril ya zo. Kaga Allah ya yarda da shi, amma da ƙarshe sai fanɗarewa Allah. Wato in Jibril izo ina kiran wannan sunaye na Allah, shi Musan Samiri sai rinka ganin Jibrilu. To nan da Jibrilu izo yana tafiya yana cap cap cap, sai ga inda Jibrilu yake takawa. Yana ganin wannan wajen sai ga gun yana yam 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 yam, sai idan ka sai ya ɗauki wata fata sai ya zuba a ciki, ya ɗaura bakin ta, ije kogon da yake ibada sai ya ajiye a nan. Sai ga tana tsalle tenan tenan wannan jakar da izuba wannan rayuwa ta sawun Jibrilu kenan. To nan Annabi Musa ya ce, ya Haruna, zan je karɓo Allahn Attaura, alƙawarinmu da Allah kwana 40 zan ka tsare mun bani Isra'ila. Ya musu wa'azi sannan ya tafi suka raka shi suka dawo. Musan Samiri ya fito daga halwa ya ce, kai ya Haruna, ina annabin Allah Musa? Ya ce, ai baya na, ya tafi alƙawarinsa da Allah. Ya ce, eh haka ne. Sai ya tara bani Isra'ila ya ce, ne mamakin Musa, wani saƙo bai gaya muku ba, gashi ya tafi. Suka ce, ya Musan Samiri, ka san saƙon? Ice na sani. Suka ce, to faɗi. Ice, to ku kawo mun dinariya da azurfa. Bani Isra'ila suka tara masa, ya narka sai ya ɗan maraƙi ƙato. Sai kun ga wannan Ubangijinku ne, Ubangijin Musa, imanta ya tafi bai gaya muku ba, ya za a yi? Suka ce sai mu bi. Ice to ku bi ci. Suka faɗi gaba ɗaya suke sujada ga wannan ɗan maraƙi. Ice dan ku tabbatar ina zuwa, ije ya ɗauko wannan jaka da take tsalle, ya huda adduburar wannan ɗan maraƙin, ya watsa ƙasa a ciki. Ice ka gaya musu waye kai. Ɗan maraƙin sai ce ma, sai ce kun ji ko shine ubangijin. Annabi Musa bayan ya gama idawo sai itar duk gari ya canja. Duk gabaki ɗaya garin ba gunki ko ɗaya zamanin Musa. Amma ɗan kwana 40 da ya da sai tarar farko fuskar garin sai aka sa wani katon ɗan mutum mutumi na gunki. Musa ya mamakin wannan abu, sai hankalin sai ya tashi. Yana zuwa bai je gun kowa ba, sai je kama gashin Annabi Haruna gemunsa da kansa, ya jawo shi gabansa. To dama da Annabi Musa da Annabi Haruna da Maryam uwarsu ɗaya, ‘ya'yan Suwaiba ne, mahaifinsu Imrana. Sai ce, ya ɗan uwata, kar ka bari maƙiya kafirai su yi mana dariya. Kana annabi ina annabi, a ga muna faɗa da kai? Wallahi ba komai ne isa ban kula su mun yi yaƙi ba, kada a dara su gida biyu ko gida uku, ka dawo ka ce dan me ban bari ka bari ka zo ba, shi sa na ƙyale su dan ka zo. To a ƙarshe Annabi Musa ya fahimci magana Annabi Haruna, ya nemi Allah ya gafarta ma shi da ɗan uwansa, Allah ya gafarta musu. Sai ya ce ina Samiri? Mutanen suka ce ya Musa, ba Samiri zaka ce ba, wai Allah nan da ka matsa a bauta masa, ka taɓa ganin sa? Yace a'a. Suka ce ka je to in nuna ma kansa, ka zo ka siffata mana dan mu ji daɗin bauta masa.
To wannan ta sa Annabi Musa yi munajati. Yana zuwa yake cewa, ya Ubangiji, ina so in roƙe ka wani abu. Allah ya ce, ya Musa, me za ka tambaye ni? Ya ce, Ubangiji, me isa baka bacci ne? Ubangiji, me yasa baka cin abinci? Allah, me yasa baka da ɗa? Allah, ina so in ganka. Kaga ya tambayi Allah abu guda huɗu a lokaci ɗaya. Allah duk ya bashi amsa. Misali, ya ce, ya Musa, bacci siffa ce tawayayya, amma za ka bai kanka amsa. Annan Musa ta munajati da Allah, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauko wani abu kamar tulu, kamar ƙwai ƙato, sai ya bai Jibrilu. Yace sai Musa dab da zai hau kan dutsen Ɗuri Sina aka bashi, ka ce in ji ni ɗora mun akan dutsen. Jibrilu ya ce to ya zo da shi, sai da Musa zai ɗaga ƙafa ɗora, sai ya tsaye da shi, ce tsaya annabin Allah, wannan ajiya Allah ce, ce ka ɗora ma akan dutsen. Yace to. Annabi Musa ya karɓa ya ɗora a kansa. Yana hawa dutsen Allah sai ya jefi Musa da gyangyaɗi na sakan 3 ko sakan 2. Annabi Musa baccin nan ina dukan ruhinsa, sai ya layi, sai ya saki wannan abu sai fashi. Hankalin Musa ya tashi, an bashi ajiya, Allah ya fasa masa ajiya. To da ya je munajati, yana shakka Allah zai tambaye shi, zai juya Allah ce, ya Musa, ina ajiyar da na bayar a baka ka ɗora a nan? Ya tsarki ya tabbata ga Allah. Bacci ne na kyautawa ido sai ya sille daga hannuna ya fashe. Yace to ya Musa, ka ce me yasa bana bacci? Na riƙe sama da ƙasa da abin da ke ƙasan ƙasa da abin da ke saman sama. Idan ne bacci kamar inda ka saki abin nan, ni ma sai in saki komai. Ba wanda ya sai riƙe kansa, sai ni zan riƙe shi. Saman sai tewo ƙasa, ƙasan te ƙasa, ba mai riƙe su. Yace wannan baccin siffa ce ta tauyaya. Shi sa duk abu da na halitta sai na kara mai bacci, wannan baccin na kasi ne a tare da shi. Kuma idan bai ba, in mutum ne sai kwakwalwarsa ta tafi dole. To a taƙaice mu ɗauki wancan na ganin kuma. Ya ce, kamar da Allah ba mu labarin Alƙur'ani, Rabbi arini anzur ilaika, Allah nuna mun in ganka. Allah baya datse annaba, yana ƙyale su amma sai nuna musu aya. Yace ya Musa, lan tarani, ba za ka ganni ƙarara gani ga ka ba. Amma dan Allah kai datsa Musa, sai ya ce walakin unzur ilal jabali. Dutsen Ɗuri Sina'a. A tsakanin dutsen Ɗuri Sina'a akwai itaciya ta ƙaya. To akwai wata ƙofa ƴar ƙanƙanuwa, sai ka ƙura ido kamar ƙofa allura. Allah ce da Musa, to wannan ƴar ƙofa ta kama ƙofa allura, ta nan zan shigo. Ka san shi Allah wani irin tsari ne da shi. Kana neman Allah sai ka bar shi a inda baka zatansa. Shi haka Allah yake. Dan lokacin da Allah zai tajalli a duniya, sai ce da Jibrilu, ka gaya duwatsu zan hau kan dutse ɗaya ni Allah. Duwatsun duniya suka rinka girma, wancan ya kumbura, wannan ya girma. Dutsen Ɗuri Sina a sai rinka ƙasa, ya rinka ƙasa, babba ne ya fi dala, amma da ya rinka kuɗewa sai da zama kan faɗan ƙarami. Sai Allah ce Jibrilu, wannan dutsen da yi ladafi ya ƙasa, ya ƙasa, a kansa zan hau, wa'annan manyan duk sai na ƙona saboda sun yi girman kai. Girma na ya fi ƙarfin wani abu ya riƙe ni. Shi sa Allah sai ya hau kan abu ƙanƙani, ita ya tajalli a jikinsa. Wancan babban Allah ya rabu da shi. To a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala da ya gaya wa Annabi Musa wannan kalmar cewar ba za ka ganni ƙarar ba, amma ka yi kallo zuwa tsagin dutsen Ɗuri Sina'a daga tsagin hagu, tsakanin ƙayar da tsakanin dutsen. Idan na hau kan dutsen ya Musa, ya tabbata yana nan a dutsensa, to za ka ganni. Ya tabbata dutse ka tabbata a Musanka, to lalle za ka ganni. Kaga abin da Allah ya gaya maka kenan. To kaga ya aka yi, Annabi Musa koma ya guɗe ya takura, itakura, izirawa wannan gun ido, me yake so ya gani? Allah. Yana so ga Allah ya shigo ta wajen. Kaga ya aka yi, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka, ay dakkan madakukan, wa karra Musa sa'iqa. Haka Allah ya ce. Ka gani lokacin da Allah yi tajalli akan dutsen, ya aka yi, ja'alahu dakka, Allah ya sanya shi radaddagagge.
Wato fulawa ma ta yi gazar-gazar sai an kuma niƙa ta inda dutsen yake nan. Duk bishiyar da take dajin yif sai ta faɗi ƙasa, tsuntsu yif, tururuwa ta suma, duk abin da yake dajin sai da ya tsinci kansa ya narke. Annabi Musa ya tsalle ya faɗi, wa kharra Musa, Musa ya faɗi sa'ika isuma, bai sa inda yake ba, ya ɗaiɗai. To kaga Allah bai yanke Annabi Musa ba, amma ce in kana nan a Musan ka dutsen yana dutsen zaka ganni. Kuma iya dai zo ya zura ido don ya ga Allah din. Allah yana bayyana, dutsen bai san Allah ya hau kansa ba, Musan ko bai ga Allah ba, amma dai ya amsa masa. To kaga idan ka ɗauki nan zaka ga nan fa a nan duniya ne a daji Allah ya bayyana akan dutsen, kuma ga yanda dutsen ya zama. To menene abun mamaki dan an ce kuma Allah ya tajalli da Annabi Muhammadu? Idan bai tajalli da shi ba, ai ba zai gan shi ba tukun. In Allah bai tajalli da kai ba za ka iya ganin sa ba. Yanzu ko mala'ika ito a siffarsa ta mala'ikansa, idan ya to daga can, in ba kusa da kai yake ba, ga ka gashi ka gan shi, to in ya to daga can kan ya zo nan tuni ka mutu, mutuwa za ka yi. Sai dai in ya sararre ne, an ya sare ma girmansa da faɗinsa da tsawonsa ka gan shi, ko kansa ma sai ka hau shi mala'ikan. Dan ma'aiki ya taɓa ba da wata kissa, ice wani mutum kullum sai ice Allah, mala'ikan da yake ɗauke da rana yake tsaranta, Allah ka ƙara ma daraja, ka ƙara ma aminci. Kullum kuma in yi addu'a sai Allah ya ɗauki addu'ar ya biyo mala'ikan da yake ɗauke da rana. Wata ran mala'ika ce, ya Ubangiji, wannan ba naka ka bani umarni in ziyarce shi. Allah ya ce ziyarce shi. Idira a duniya izo har gun wannan suka gaisa da shi, ice ban gane ka ba. Ice eh, ai ba za ka sanni ba, ni ne mala'ikan nan da nake ɗauke da rana wanda kake min addu'a. Kuma shi ya ga ba wannan isan wannan daga shi sai Allah. Sai ce haka ne. Sai ce to dan Allah ka kai ni inda kake zama. Sai ce a'a, ai nan inda nake zama ƙarfe ko dutse su ka sani a nan duniya ba zai iya riƙe wajen ba, duk abin da na kai ba narkewa bata ma zai kare wa narkewa. Sai ce to ka roki Allah mai iya sare min zafin in je gun. Sai Allah ya ce kai shi. To aka yi sare masa zafin, ya ɗauke shi ya kai shi hagun. Ina zuwa sai ce kai da Azra'ilu kuna da nisa ne? Sai ce akwai nisa. Kaji yake tambayarsa. Sai ce akwai nisa. Sai ce to da na so ka ɗan tambayo min yaushe zan mutu dan in na je in canja aiki. Sai ce a'a, kada a gaya ma ranar mutuwarka. Yace ai aiki zan je in daɗa yi mai kyau wanda Allah zai so. Yace a'a, ya ce ka taimaka ka roƙon min, ka tambayo min ko ban sani ba. Yace a ya sani mana. Yace to ina zuwa. Yace ya samu Azra'ilu, ya Azra'ilu, bawa mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, nake so ka binciko yaushe ne zai mutu. Azra'ilu sai ya juya masa haka duniyar, sai ce yana ina? Ce ai ga inda yake kuma baya nan, kuma ba zai mutu ba sai ya zo inda kake, kuma a wannan awa zai mutu. Yace ai ya zo. Yace to in zai mutu ai kaga ya tambayo kansa, kaga da ya shiru shikenan. Shi ne ya dawo isa mai ce to ai kai ai a nan ma ashe zaka mutu. Yace ai gida ba a sani ba. Yace ai gida ta kare ku, tunda ka zo nan magana ba ta kare ba. To yasa ma'aiki ce duk inda zaka mutu sai ka je nan din zaka mutu. Sai Allah ya sama buƙata sai ka je can sai ya kashe ka nan kawai shikenan. Kaga a nan Allah subhanahu wata'ala, mu koma kan bayaninmu, Allah subhanahu wata'ala ya yi tajalli a ina? A jikin Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma kamar inda na faɗa, ma'aiki bai suma ba, bai faɗi ba, bai narke ba. To me dalili? Can ya hau kan dutse ya narke, Musan ya faɗi alaihi salatu wassalam. To me yasa shi annabi ya shiga fadar Allah, Allah ya shiga jikin manzan Allah, manzan Allah ya ɗauki Allah ɗin, bai faɗi ba? Malamai suka ce abu biyu ne. Shi Annabi Musa shi ya nemi ga Allah ba tare da Allah ya so Musa ya gan shi ba. Shi kuma Annabi Muhammadu Allah ne ya ce zo ka ganni, zo ka ga inda nake. Kaga da wanda ya ce zo ka gani, da wanda kace ina so in ganka, yana ce ma a'a, kana cewa ina so in ganka, kaga ba ɗaya kuke ba. To abin da suka ba da amsa kenan. Shi Allah ya gayyaci Annabi Muhammad izo ya gan shi su gana.
Shi kuma ya nemi sai ya ga Allah ɗin saboda waccan tambayar wa'annan mutanen. To Allah sai iso igana da ma'aikinsa a nan. Allah sai ya wara i fita daga jikin manzon Allah, i zamo ga Allah ga Annabi Muhammad a fadar Allah. Annabi ice ya rabbi aina ana, Ubangiji nan a ina nake? Allah ce ya Ahmadu an tafi bisadil unsi, ya Ahmadu kana kan shimfiɗa wacce Allah ni zan yi hira da kai yau. Annabi ce fa a hawaitu an akhla'ana ali, sai na juya in kwaɓe takalmi na saboda Allah ya ce ina fadarsa. Sai ce ya Ahmadu dus ala bisadina faqada atakar la'una. Ya Ahmadu ta ko shimfiɗan mu da takalmin ka yadda mu ce ta zo ma da kai da abin da kuke tare na tsarkake ku. Kaga shi yasa zaka ji ko mawaƙi ne ya ce ai annabi ya taka fada Allah da takalminsa. Annabi Musa a nan duniya wata ran da zai munajaci da Allah, mai Allah ya ce ma a Qur'ani faka la'ana alaika, Musa kwaɓe takalmanka. A daji ne cikin ciyayi ma, amma Allah ce faka la'a kwaɓe na alaika takalman kafarka. I watsar da su a nan. Da Allah ya aike shi ma bai dakan takalman ba sai ya shige. Sai da ya zo gida Jibril ɗebo takalman, Allah ya ce gashi a kama takalmanka. A nan ya bar su ma bai dakan su ba. To duk wannan Allah ina nuna mana girma da daraja ta manzon Allah ne. A ce ka taka fadar Allah da takalmin kafar kama a ce kakka cire hawo da shi, kuma da shi din ya hau. To kaga in ka duba zaka ga matsayin ba ƙarami ba ne. To an yi hira tsakanin Allah da ma'aiki. Ma'aiki ya roƙa mana abubuwa da dama bayan kyautuka da Allah ya masa. Allah ya manzan Allah kyauta iri daban-daban da yawa. Allah ya ce na baka kaza, na ba a ƙarshe ma ice alƙiyama zan nuna ta dan nuna matsayinka ne. Da kowa ba sai an ma irin wannan hisabin ba, amma dan a gane kiman manzan Allah darajarsa Allah zai tashi alƙiyama. A nan za a san manzan Allah manzan Allah ne. A nan faɗa ma shi kawai ake. To sai a wannan rana, saboda rana ce ta bala'i da musiba, Allah ce ba zan komai ba sai abin da kace ya Muhammadu. To a nan sai ka gano lalle wannan da ake faɗar tasa kimarsa duk ta fita ma abin da ake faɗa. Shi yasa kowa sai ya ce ba wanda ya san hakikan manzon Allah sai Allah. Shi ya san abin da zai bashi da kuma wanda ya bashi. Shi ne dalili. To a nan Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wani takobi a fadar Allah yana zub da wani abu kamar jini, amma babu inda wannan abin yake zuba. Ma'aiki ce ya Ubangiji ina so in roƙe ka. Allah ya ce ya Ahmadu ka roƙe ni, ni ne Allahn da ba ni da babu komai ina da shi. Sai ce to ya Ubangiji wannan takobin nake so ka ɗauke shi akan al'ummata. Allah ce ya Ahmadu wannan takobin kyauta ce ne maka da shi, ne muku kyautar shahada. Babu mutuwar da ta fita shahada a gona ni Allah. Da wanda za ku tafi yaƙi a kashe shi a gun yaƙin, da ya san abin da ni Allah zan bashi, da ya so a yi ta kashe shi ya dawo a kashe shi i dawo so 70. Shi sa ma'aiki ce idan da za ka ɗau ƙur'ani ka karanta, ka je ka rungumi Ka'aba kana karatun ƙur'ani ka mutu a haka, wani ya tafi daji tare da manzon Allah ana yaƙi ya mutu, ya fi ka shahada a gun Allah. Shi ne matsayin mutuwar shahada. A fita filin daga ka ɗau ranka ka ɗora a hannun Allah, hannun manzon Allah. Ka san in za a yaƙin, in fa aka tafi fa dama annabi na cewa to aljanna ku tana ƙarƙashin inuwar takobin wannan da aka ce aljanna za shi. Sabai su ta burin in Allah da sai an kashe ni ya ma'aikin Allah. Kai sabi yana kuka, shi so yake ma a kashe shi a gun yaƙin, saboda ya yarda da abin da annabi ya gaya masa. Shi sa aka samu akwai Abdullahi ibn Handalata, wato janaba ta same shi, ya ɗebi ruwa sai ji ana yana cewa ya ku sabon ma'aiki, annabi ya fito, wannan ya imani da Allah kai jinkiri a fito za a yaƙi. Sai ya fasa wankan. Kaji ya fasa, ya dawo ya fito ya ɗebi ka matarsa, ai baka wanka ba? Ce a'a, ma'aikin ya ce a fita zan yi jinkiri sai ne wanka in je kiran ma'aikin. Haka ya fita a gun yaƙin aka kashe shi. Sai manzon Allah ga mala'iku su neman wankan janaba da ruwan salsabilu, ruwan aljanna. Sai ike tambayar mala'ikun wannan fa, suka ce ai wannan lokacin da kace a fito zai wankan janaba sai ya fasa wankan ya amsa kiranka, Kuma gashi an kashe shi, Allah ya ba da ruwan aljanna ya ce a fara ma wanka, ruhinsa kuma yanzu yana aljanna. To kaga su suna gazgata ma'aiki ne akan abin da ya faɗa. Su ne matsayin sabon manzo Allah. To sai Allah ya ce na tsaro shahada da wannan takobin, kuma yau yawan al'ummaka abin da zai kashe su ƙarfe ne kawai, shi zai fi kashe al'ummaka. Manzo Allah ya kuma cewa to ya Ubangiji, ka riƙe Annabi Ibrahim abokinka, wato Halilur Rahman, ka riƙe Annabi Nuhu abokin shawara, ka riƙe Annabi Musa abokin zance, ka riƙe Annabi Isa ruhu daga gare ka, ka riƙi Annabi Dawuda ka bashi zabura, Annabi Suleiman ka bashi mulki. To Allah, da me ka fifita ni kamar inda na ka fifita wa'annan annabawan? Yake tambayar Allah. Allah ce ya Ahmadu, idan na riƙe annabi wato Ibrahim Halili, ai kai na riƙe ka habibi ne, kai masoyi ne, ni Allah ina son ka kuma ina son mai son ka. Ka ji matsayin manzon Allah a gun Allah. Ice shi aboki in yi ce da aboki ba ni, sai aboki ce ungo. Shi masoyi in yi ce da masoyi ba ni, masoyi ya bashi abin da bai sani ba, masoyi ya mata tanadi sai ya je gunsa. Sai ce idan na riki Musa abokin zance, ai ina zance da Musa ne a bayan dutsen Ɗuri Sina'a, Musa bai taɓa gani na ba. Kai ko gashi kana zance da ni, ina zance da kai. Laisa baini wa bainaka tarjumanu basharun wala malakun. Muna zance da kai ba tafinta. Wannan ni Allah zan gaya mar igaya ma, ka gaya mar igaya, babu na mala'ika ko na mutum. Kuma gashi ina zance da kai, kana zance da ni, kana kallo na, ni Allah na yadda idan ka ikallace ni. Yasa aka ce badda idan Annabi Muhammadu ba idan da ya taba ganin Allah. Yasa idan ana magana sai a ce wai ai annabi bai san gaibu ba. To kai gaibu da ya je ga Allah ba shine ƙarshen gaibu ba, ai gaibu kakaf Allah. To aka je aka ga Allah, to me kake nema? To ƙarshen gaibu shine Allah, ko? Ƙarshen gaibu ka ga Allah. Duk wata gaibu an santa. To wace ce ba a sani ba? Akwai gaibu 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 iri iri ta kaga zuciyar mutum, waliyai magani suke. Wali wanda Allah iya yarda da shi zai ga abin da ka kudirce a cikin zuciyarka. A fadar ma'aiki ɗauki Anas bin Malik Ansari, me ya faru? Rubayya a ce ta karya haƙorin wata ‘yar talaka, ita kuma ‘yan mai kuɗi ce. Aka ba da haƙuri suka ce wallah ba su haƙura ba. Aka zo gaban ma'aiki aka ba da haƙuri suka ce ba su haƙura ba, inda ta karya haƙorinta tunda tana ganin su masu kuɗi ne, ita ma a karya mata. Suka ce dogadiya ta raƙumai, suka ce mu ba za mu yadda ba, ita ma a karya mata. Ga ma'aiki ya tsaye. Sai ce shi kenan, ɗauko ɗan makali. Sai dai Ali ɗauko, za a riƙe haƙorin a cire, sai ga Anas. Ya me ake? Aka ce wallahi Rubayya a ce ta karya haƙorin wance. To ka san yar talaka ce ita wance, to sai suke ganin kamar ta mata dangadara ne. An ba da haƙuri sun ƙi, diya an ƙi. Ana ce to wallahi ba za a karya haƙorin Rubayya ɗin ba. Yi faɗa ga annaba tsaye fa. Annabi ce kai Anas, kitabullahi kisas, littafin Allah sakayya ne in kai aima. Yaya ta karya mata zaka ce ba za a yi ba? Babanta ya dariya ce to ya ma'aikin Allah mun janye, wallahi an haƙura. Annabi ce ittaqu firasatil mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ku ji tsoron tsinkayen mumini, shine Anas, yana kallo da hasken Allah. Shi Allah ya nuna ma wallahi ba za a yi shari'a ba. Shi yasa izo irin tsaye gaban manzon Allah ya ce ba za a karya mata haƙuri ba. Kuma suka janye suka haƙura. Shikenan sai a ce ya ana gaibi ya sani. Tun daga yanda annabi ya ce ku ji tsoron tsinkayen mumini, yana kallo da hasken Allah. Kaji yanda manzo Allah ya ce masa. Kuma hadisin kowa ya sani fitacce ne. To sai a ce Anas menene gaba ma'aiki ya wannan maganar? Sai a ce annabi bai sani ba amma Anas ya sani? To ba haka tsarin abin yake ba. Kowane abu akwai inda Allah yake ajiye shi. Idan a gaban annabi aka yi wani abu, Allah ne yake so ya fito da darajar wani a gaban annabi. To in Allah yana so wannan sai ya ƙyale wannan abun, sai wannan abun ya faru. Yanzu misali, zamanin Annabi Sulaimana, ka duba girman Annabi Sulaimana da mulki irin nasa. Annabawa 30,000 ne a gaban Annabi Sulaimanu suke zaune, ga sauran manya-manyan bayin Allah.
Daga nan ga dabobi na daji, ga dabobi na gida, ga tsuntsayen gida, ga na daji, ba abin da babu a wannan fadar. Girman iskar Annabi Sulemana ta fi unguwar nan baki ɗaya. Kowane shashi akwai abin da yake akwai. Iska ce mai kauri, kaurin ta motar nan daga sama zuwa ƙasa. In kawo kan iskar ba za ka ji kamar a nan kake tafiya, ba ta lankwasha, dam-dam take. Amma a ƙarshe kujerar da wannan aljanin ya Masari mare wannan kujerar tasa, kuma shi sace wannan zoben na Annabi Suleiman ya ƙwace a hannun Amina. To idan ka duba za ka ga me ya faru da ya ma wannan kujerar, ice to nan tsuntsu huɗu ne zai tsaya. Ƙarshe wannan tsuntsu ɗaya kauce, Annabi Suleiman ya rana taɓa saboda mulki. Ce kai waye a wannan? Aka ce alhuda huda. Ice a kamo shi. Can sai gashi ya zo, kai ya kabar gun aikinka? Yace wallahi ina da wani ilimi da baka da shi. Tsuntsu ne fa ga annabin Allah wannan. Shi kenan sai a ce tsuntsun ya fi Annabi Suleiman ilimi. Ta ya ce fa ina da ilimin da baka da shi. Kuma tsuntsu ne alhuda huda, kuma yaron annabi bawan Suleiman ne ma, tunda shi kaga aikin sa ma fa ya tsaya a haka har a tashi daga fada. Kuma ya gwada shi din, ya je idawo kamar inda aka sani, ya kai wasiƙan idawo da sauransu. Ƙarshe ita Bilkisa sai tunanin to a ƙwaƙwalwarta waziranta duk sun ba ta shawarwari, sai ta ga to ba ta auna shi wannan annabin, annabi ne ko ba annabi ba ne. Ta ɗauki akusa ta zuba manya-manyan dinariyoyi, ta ce kai masa yan annabi ne ba zai karɓa ba, annabi ne in ba annabi ba ne zai karɓa. Da aka tafi aka gaya Sulemani ga ta nan tato da yaranta, amma yaran ne suka yi gaba da kayan dinariyoyi da azurfa. Sai ce na ifritu, ice gani, ce aje maliya, aje kasan taku da aljanu ka ware, a ɗebo taɓan dinariya da azurfa, a yi mun kwalta tun daga inda za su wa'i zuwa gidana, i zamo gefen kuma a zuba dinariya, suna hawa su ga abin da suke ɗauke da shi mu taka muke yi, dan ta san ni annabi ne. Haka fa aka yi masa fa kwalta ta azurfa da dinariya, gefenta kuma aka zuba wannan gwalagwalan. Yaran suna hawa suka ga jikinsu a ƙasa saboda ƙyalli, sai suka sauke kayan suka ce wannan ai wannan ma kan ma mu ƙara sagunsa, muna ɗauke da kaya ne kawai. Suka ɗiba suka ga nasa ma ya fi na kansu, suka yada zango a nan aka tura mata. Ƙarshe ta to da kanta, tana zuwa ita ma ta gani abin da ya bata mamaki. Annabi Suleiman aka ce ai ga ta to, sai ce da Ifritu, ɗan je ka kusa da su kaɗan ka tsaya, sai ka saki idanka. Ido ɗaya ne da shi a nan. Da ito kusa da su ya tsaya ya saki idan nasa, sai suka tsaya suka ce a kun ga rana ta hudo ta nan, ashe idan Ifritu ne ban sani ba, ba rana ba ce. Hankalin su ido mi tashi. Sai aka ce da Sulemanu to ai wannan abin da ya za su juya fa. Sai ya ce to zuke idanka, sai ya rufe idansa. Ya dawo sai ya tara su gaba ɗaya, ga aljanin, ga annabawan, ga shi Annabi Suleimanin, duk ga mutane a zaune. Me ya ce? Man ya atini bi arshuha, haka ya ce dan ya nuna gwanintarsa. Yace wai ita Bilkisu alhuda huda ya siffatan gadan da girmansa da faɗi da tsawon, sannan da bishiya a tsakiyar gadan, ga masu gadi. To wa zai zo min da gadan nan nata a cikin ku? Duk ga annabi 30,000 ne a gabansa. Wani bawan Allah Asibu ibn Barkhaya yana zaune a gu ɗaya, mutum ne bai kai waliyin zamanin manzon Allah ba, yana zaune kuma fada Annabi Sulaimana. Kaga me ya ce? Yana zaune a gu ɗaya shiru kawai ya zira musu ido. Qala ifritu min aljinni, sarkin aljinu me ya ce? Ana atika bi qabla an taquma min maqamik, zan zo ma da shi kan ka miƙe daga gun mulkin ka, saura bai fi rabin awa ba ko kwata. Annabi Sulaiman ya ce kai jinkiri, gado ne fa a Lagos ake cewa ɗauko shi daga Lagos a kawo shi nan kafin wanda yake ɗan can tsibirin ki ƙaraso nan, ga su ana hango su, amma a je Lagos a ɗauko gadon a kakan na can ki ƙaraso nan. Ka ji fa ikon. Wa qala indahu ilmun min alkitab, akwai Asibu bin Barkaya a zaune wanda yake da wani sunan Allah na littafin Annabi Sulaimana. Me ya ce? Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqiran inda. Yace to na ga kuna kama kama ya Sulaimana, zan zo ma da gadan kanka kifta idanka. To wannan mutum ne fa ba annabi ba ne. To sai a ce ya fi Annabi Sulaimana, ya fi annaba nan? Ko kafa Sulaimana bai kama ba, amma gashi wani abu wanda su annabawan sai aka tsaye da su, shi Annabi Sulaimana aka tsaye da shi, bai ce zai wannan abun da mu'jizarsa ba.
Sai waliyin Allah ya tashi ice, ana atika bihi, ni zan zo ma da shi gadan, kabala an yartar da ilaika ɗarfu, kafin ka ɗaga ganinka ida maka, wato ka ɗaga kanka ka ajiye ko ka kifta idonka. Annabi Sulaiman ya ce, a Asifu, ka ji yanda kace? Ice eh, na ji, zan kawo ma gado kan ka kifta ido. Ice haka ne. Kai Ifrita, a buɗe wancan ɗakin. Aka buɗe. Yace to a can ɗakin za a sa gadan. Yace a rufe ma ɗakin, a rufe shi. Aka rufe. Sai ya juya ya ce da Annabi Sulaiman, gadan fa ya zo. Shikenan ya zo. Wali ne, waliyin Allah ne. In ba Allah ne ya faɗa ba sai a ce ƙarya ne. To kuma Allah ne yake baka labari Alƙur'ani dan ka gane a bayin Allah akwai masana Allah. In ka ɗauki tarihinsa da haihuwarsa da iyayensa, shi Aso bin Barkaya sa ice wallahi tun da Annabi Sulemana, tun zamanin Dawuda ike baban Annabi Sulemana a gunsa, har Sulemana ya zo ya karɓi mulkin, ya zamo yana tare da Annabi Sulemana, akwai sunan da ita a gun Annabi Dawuda, Ismul Azam, ya riƙe ta kam, yake ta yi kullum, aikinsa kenan. To kawai sai ya ji a bayansa ana cewa, to kai Asifu, ka kawo gadon man, kai da ka riƙe sunana. Ya waiwaya iga ba kowa, sai ya ce to ya zan ka ce za ka kawo gadon kan kifta idansa? Ya za a yi? Ce zan hau kan harshen ka ka faɗa sai in janyo gadon in kawo. Allah ne, ka ji ba, kuma waliyin Allah ne. Kuma yana yin aka ɗauko gadon, sai aka ji abin mamaki. Annabi Suleiman da ya zo buɗa, sai ga ƙarti nan 40, can 40, nan 40, nan 40, suna gadin gadon, suna kai kawo da takobi da kibiya da mashi a hannunsu. Tsakiyar gadon akwai bishiya. Da aka tashi ɗauko gadon, saboda gwaninta ta Allah, aka ɗauko gadon, aka ɗauko bishiyar, aka dasa gadon a ɗakin Sulemana. Bai kai ya ɗauke gadon ba, Allah ya buɗe ɗakin yanda gadon zai zauna, masu gadin samu alawus kamar inda yake a can. Aka buɗa shi, gadon ya zauna, bishiyar ta da su ta kama aiki, masu kuma gadin suna gadin su, sai a tunan suna can, nan ko an ɗauko su wata uwa an kasu wani waje. Annabi Suleiman da ileka ileka ya tabbatar da gadon ne, sai ya buɗe mata,